You don't want to do that. A wurin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an tashi za a tafi. Ki duba tawaga na sahabbai da babanta, su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, sahabbai da mijinta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce, "Ya Rasulullah, abun wuya na ya bata. Ya Rasulullah, abun wuya na ya bata." Annabi sallallahu alaihi wasallam nema town crier, ya ce a tsaye da tawaga, a tsaye da tawaga. Aka tsaye da tawaga, ya ce a nema abun wuya. Yana kwance a cinyan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Babanta ya ɗauki sanda yana cokalan Nana Aisha. Yanzu saboda yar ke baya so ya murya da ƙarfi kar Annabi ya tashi. Saboda ke ne za a tsaye da tawaga, iyayenki gaba ɗaya za a tsaye da tawaga. Tana juya kai gefe saboda ita daɗi ne. Mace mai capacity kenan. Duk inda kika juya an su kina da daraja da kima. Ke ki tsaya mijinki mana in kin isa. Sai magana, ki buɗe waya, ki je nan ki kuka, ki je social media ki tara. You cannot even take care of your house. Komai sai kin faɗa. Wai ke mata, wai koya miki wannan? Ana magana, ba za ki iya sallah ki gaya wa Allah damuwanki ba, ba za ki ɗaga hannu ba. Kin gama party, kin gama rawa, ana he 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 he, shafawali, shafawali. An gama disco, an gama tattace shafawali, kin koma gida, aljanu an ɗebo su runduna sun biyo ki gida, baki gane komai ba. Miji ya canza, ke baki iya addu'an jima'i ba, baki iya addu'an bacci ba, baki iya sallah kan lokaci ba, baki san sutura, komai baki sani ba. Gida ya rikice, rundunar aljanu sun shiga gida. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a lokacin aka duba aka kwana babu ruwa, aka samu janaba, aka samu problem. Then ayan taimama ya sauko. An tashi washe gari za a tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata haƙuri su tafi kawai tunda ba a samu ba. Raƙuminta na ɗaga kafa, sai me aka gani? Sai gashi nan kawai an ga abun wuya. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Yau idan muka samu matsala, wurin ta muke komawa mu duba hadisanta, Allah ya ƙara mata yadda. Wannan su ne. Nana Khadija ta aura Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinta na ya mace, a matsayinta ba yarinya ba, a matsayinta na babba, amma tana da wani ilimi, tana da ilimi wanda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu matsala lokacin da yake kogon Hira, lokacin da yake kogon Hira, da mala'ika Jibril ya zo, da mala'ika Jibril ya zo ya ce ya zo ya yi karatu, ya ce shi ba mai karatu ba. Da mala'ika Jibril ya matse shi, ina ya koma? Ina ya koma? Gidan matarsa Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, saboda ya san zai samu nutsuwa wurinta. Ke, ask yourself, mazajenki suna samun nutsuwa wurinki? In an tashi nutsuwa, ina kike zuwa? Sai ki je an samo. Yanzu mata wai abin da muke yi shine an daina ce malami, an daina ce boka, sai mu ce browsing. Ah, Aisha, an samu wani cafe, cafe a taina. Aisha ta san cafe din, ni ma na san cafe. Ina ne cafe? An samu cafe, ya iya browsing. Wallahi boka ne. A je sai mun je wurin ya bamu wani abu, ya raba mu da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya raba mu da mutuncin mu, ya raba mu da kuɗin mu, ya raba mu da kiman mu, ya raba mu da darajar mu. Sai an je wurin. Yau idan kika kama hanya kika je, aka je aka raba ki da Allah, sai ki kamo hanya kuma ki dawo kina wulli wulli. Ki ba ki tsoron ranar da za a tsaye da ki a gaban Rabbul Izzat ke kaɗai? Ba ki tsoron wannan ranar? Nana Khadija ya zo wurinta saboda confidence in Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ta masa mata kenan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce litaskunu ilaiha, wacce ake samun nutsuwa da ita, ba anyhow kind of woman ba. Ke, akwai mata, akwai muna mata, akwai mata, akwai muna mata. Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta ce masa, kana da gaskiya, kana da amana, kana son marayu. Ta jera masa, baka taba shan giya ba, baka taba bautan gunki ba, kana sada zumunta. Ta ja ta ce masa, ni ubangijin da kike bauta zai taba cutar da kai ba. Ta kalle shi, abin da kake gani kana gani ko baka gani? Ya ce ina gani. Ta ce bari in gani, idan aljani ne zan gane, in mala'ika ne zan gane. Wannan ya nuna miki a dangin su Nana Khadija suna da wani ilimi. Sai ta cire ɗan kwalinta. Tana cire ɗan kwalinta, kana ganin sa ko baka ganin sa? Ya ce baya gani. Ta ce na gaya maka mala'ika ne ba aljani ba ne. Ta ɗauke shi ta kai shi wurin uncle ɗinta Naufal, a lokacin ya makance, he was a Christian then. Aka je gabansa, ya buɗe baki ya ce tabbas wannan shine annabin ƙarshe, amma baƙin cikin da nake ji shine na riga na tsufa, kuma lokacin da za a bashi annabta lokacin ma ba ni da rai.
Wannan ya nuna miki tana da wani ilimi. Wani ilimi kike da shi a rayuwa? Me za ki iya gaya wa society? Me za ki iya taimaka wa society da shi yau? Me za ki? Shine abin tambaya. Mun gane wannan? Shine abin tambaya. You will have to be a woman, that woman of prestige, that woman of success. Muna ganewa? Ba wai kawai ki zama haka ake zama mace ba. A'a, ba wai haka kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki daraja uku ba. A'a. Abu na uku shine rashin ɗaukan auren a matsayin auren na ibada. Rashin ɗaukan auren a matsayin auren na ibada. Ba ma ɗaukan aure a matsayin aure a ibada. Kin ɗauki aure sharholiya. Shi yasa da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alan nisa, sai ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Sai ce fasalihatun hafizatun qanitatun lil ghaib bima hafizahullah. Haka Allah ce arjalu qawwamuna 'alan nisa. Ba ni na faɗa ba, ba Malama Aisha ta faɗa ba, ba Hajiya Bilki Sambo ta faɗa ba, ba mu muka faɗa ba, ba ku ka faɗa ba. Ubangiji mahallicin mu, mahallicin maza, shi ya ce arjalu qawwamuna 'alan nisa. Maza su ne qawwam, watan tsayayyu akan mata. Ba mu da ƙarfi. Yanzu idan ina tuka mota, ni kowa ya sani ina tuka mota, yana lalacewa, labarin shiga ƙarƙashin mota ba. Zan ajiye mota ne in ɗauki kama hanyar kira mijina in ce mota ya lalace a wuri kaza, in tafi abuna. Namiji zai haka? Namiji zai haka? Ba zai yi ba. Idan yanzu na ga wani wuri yana kamawa da wuta, sai in sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fitan tafi. Haka ne ko ba haka bane? Idan aka ce mun yau a matsayina na ƴa mace akwai abubuwan da zan yi, akwai abubuwan da ba zan iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mace da kayan ƙarau, da kayan ƙarau. Maza suna ciyar da mata daidai gwargwaro. Shi yasa aka sa ke kina da wayanda za su kula da ke a matsayinki na ya mace. Akwai babanki, akwai guardian ɗinki, akwai mijinki, akwai ɗanki. Ibada ce tunda maza an ce arrijal qawwamuna 'alan nisa. Lokacin akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam tura wani bawan Allah ya tafi yaƙi. A gidan da ya tura shi ya tafi, a inda ya tura shi ya tafi yaƙi, gidan da matarsa take, baban yana ƙasa, matarsa tana sama. Gida ɗaya ne, ba wai daban-daban ba, amma ana zaune a wannan wurin sai babanta ba shi da lafiya. Saboda auren ibada ce, ba isa ba ne, ba ƙafafa ba ne, ba wani abu ba ne. Yana nan babanta yana ƙasa da mamanta da ƴan uwanta suna ƙasa, ita tana sama. Amma mijinta da zai tafi yaƙi ya ce mata kar ki fita ki je ko ina, idan bana nan sai na dawo. Da aka tura wa Annabi sallallahu alaihi, ta tura a gaya wa Annabi sai cewa mijinta ba, babanta ba shi da lafiya. Me ta yi? Ba fa cewa ta yi to ai nan ne kawai bari su sauka daga staircase, saboda ta san auren ibada ne, Allah take bautawa, aljanna take nufi da auren, aljanna take nufi da auren. Lokacin da aka sako ƙasa, aka gaya, aka kai mata aikan da ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, tambayan ta yayi, mijinki me yace? Ta ce mijinta bai ba ta izini ta je ko ina ba. Yace to ki bi umarnin mijinki. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba ta izini ba? Me yasa? Saboda auren ibada ne, kuma umarnin mijinta za a yi amfani da shi. Mun gane wannan? A wannan lokacin jikin baban ya sake tsanani. Na biyu aka sake turawa aka gaya mata. Na biyu aka tura mata, bata sake yin taurin kai ba, bata ce to yanzu ai Annabi baya nan ba. Sai ta sake tura gidan Annabi, aka sake gayawa ba aka gaya wa Annabi, ya ce ta bi umarnin mijinta. Annabi mahaifinta ya rasu. Annabi bayan ya je yawo mahaifinta sallah, ya ce ku gaya mata, a mata albishir sai wa Allah ya gafarta wa mahaifinta, ya ba shi aljanna saboda biyayyan aurenta. Ashe biyayyan aure ba a faɗuwa ƙasa banza. Ashe ibadan aure, ashe akwai riba a ciki. Ashe idan muna son iyayenmu nan da gaske, ashe ba za mu so wani abu ya same su ba, za su so su samu aljanna. To yanzu ke aurenki don aljanna kike yi? Mun gane wannan? Mun gane wannan? Now ita yanzu da ta zo biyayyan aurenta da yake don Allah ta yi, Allah subhanahu wataala ya ba wa mahaifinta aljanna. Mun gane wannan? Ibadan aure, ki sani cewa duk ibadan ki baiwa Allah, kar ki bari zaki azumin nafila babu izinin miji. Idan mijinki baya nan, zaki yi azumin nafila. Da fatan amarya tana jina, Idan mijinki baya nan, baya gari, yayi tafiya, za ki iya azumin nafilanki. Idan yana gari, sai kin tambaye shi. Idan yana gari, sai kin tambaye shi ki sallan dare. Ke da kike gani bai isa ba, Allah ne ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sai kin tambaye shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karantar shi, ya karantar da mu. Now, amma ki gane bambancin, ki gane bambancin. Tunda aure ibada ne, ba za ki riƙa sa hijabi daga gidanku ba. An koya miki sa hijabi saboda Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, ko qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzain. Ya kai Annabi, ka gaya wa matanka ba su tsira ba, da 'ya'yanka ba su tsira ba, da mata muminai, duk wacce ta amsa suna mumina ba za su tsallake wannan ba. Su sa hijabi, wata zurfa jikinsu ta yadda za a gane su masu daraja ne. Idan mijinki ya ce ki cire hijabi, in mijinki ya ce ki cire hijabi, ba huruminsa ba ne, hurumin Allah ne. So it is important ki gane wanne ne hurumin Allah, wanne ne hurumin mijinki. Mun gane wannan? Ki gane hurumin Allah, ki gane hurumin mijinki, ki gane hurumin kanki. Abin da ya biyo ba shine ƙarya. Ƙarya. Yanzu aure yana samun nakasu saboda ƙarya. Wannan wayar za ki je jikin mota, gidan wasu, gidan wasu, motan wasu, kayan wasu, a feshe, a yi waye, ki fentin kanki ki zauna haka zai fenta kanshi ya zauna. Kalan fiskan ki ki canza. Ni dai na sani a shekara na 50 da wani abu, a lokacin na sani faran powder ake shafawa, faran powder, a ɗauki zani a rufe jiki, kitso za a yi shi ne a tsaya. Hotonkin nan haka ne, hotonki ba bambanci. Yanzu za ki je ki ɗauki waya, a je a sa wai wai wai, sai a ce a sa me ma filter, filter, a sa filter, ƙarya. Ki zauna ki gyara jiki, ƙarya. Sai an zo aure ya fi a ƙirga baya gaba. Sai an zo zai aure ki, ga 'yan mata da yawa da zaurawa yanzu a zaune saboda ƙaryan filter. Kin ba da hoto daban, an zo an ga mata daban. Filter ya zama ƙarya. Babanki yana nan yana gona, yana nema da ƙyar, kin ce babanki ne ƙanin manaja. Ki canza suna, ki canza mutunci, ki canza kima. Muna ganewa? Sannan ki sani cewa idan baki cire ƙarya ibada ba, ba za ki ibada ba. A sallah, a matsayinki na musulma, dole ki sallah akan lokaci. Wallahi billahi, idan ba ki sallah akan lokaci, tabbas za ki samu matsala ranar gobe kiyama. Ina ke yanzu musulunci, problem da muke samu shine, da mun san idan iyaye za su aure da 'ya'yansu, dangin mama, dangin baba su suke zuwa duk a zuwa haɗa zumunta. Yanzu ana babbanta masu kuɗi da talakawa. Abinda zai ba mu tsoro shine, yanzu da iyaye suna ɗaukan ƴan uwansu ne, mama tana gefe, wallahi ba za ki taɓa ganin uwar amarya ba, saboda tana mutunta ƙannanta da yayunta. Zumuntan nan yana nan, dan tana tuna Allah ne ya hana wannan, ya haɗa wannan zumuntan. Ba ta son ta bar wannan zumuntan saboda masifan da yake cikin zumuntan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, salasatu la yadkhuluna janna, mutane uku ba sa shiga aljanna. Ya ce mana mudminul kamri, wanda suka dawwama shan giya, wa musaddiqu sirri, da masu gaskata sirri, wa qati'ur rahim, da masu yanke zumunta. Ranan gobe kiyama, ranan gobe kiyama za a ɗauko wutan jahannama. Wutan jahannama yana da pillars guda 70,000. Kowane pillar guda ɗaya yana da mala'iku 70,000. Pillar jahannama yana da pillar 70,000. Kowane pillar guda ɗaya yana da mala'iku 70,000. Wannan mala'iku da muke magana, mala'ika, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu sau biyu kacal a rayuwarsa a siffar mala'ika. Ya gan shi da fuffuke guda 600. Ya shimfiɗa fuffuken shi, baya ganin sararin sammai. Ya ce a lokacin mala'ika Jibrilu ya taɓa tambayan Allah subhanahu wataala izini, yana so ya zagaye al'arshi. Ya ce masa ba zai iya ba. Ya san ba zai iya ba, ya san ba zai iya ba. Amma da ya tashi ya kama zagayewa shekara 70,000 bai kai ko ina ba, ya suma. Lokacin da ya suma a wurin, mala'ikan da ke tsaron wurin yana kallon mala'ika Jibrilu kamar kiyashi. Bai gane mala'ika Jibrilu ba ne saboda kankantarsa. Ya ce, "Waye wannan?" Ya ce, "Mala'ika Jibrilu ne." Ya san shi da suna amma bai san shi da siffan ba, bai taba ganin sa ba. Mala'ika Jibrilu da wannan mala'ika an ce suna hancin wani mala'ika ne.
Wayannan su ne misalin mala'iku za su ɗauko jahannama, yana jan su, suna jan shi. Za a zo a shimfiɗa jahannama. A ranan zumunta zai karɓi hakkinsa, amana zai karɓi hakkinsa. Zumunta zai karɓi hakkinsa, amana zai karɓi hakkinsa. ‘Ya'yanmu yau suna nan muna zumunci sun lalace, babu wanda zai iya ce miki bari. A cikin gida ana gaba tsakanin ‘yan uwa da ‘yan uwa. A makota ana gaba, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ba kwa magana. Kuna zaune, kawunku suna nan a ƙauye saboda talakawa ne, ba mai zuwa duba su. Gwaggwanninku suna ƙauye, ba mai zuwa duba su. ‘Ya'yanmu nan yanzu idan muka lura ba a riƙe marayu. An daina riƙe marayu sai foundation. Juwairiya Foundation, Balki Foundation, Aisha Foundation, Fatima Foundation, Waye Foundation, sai foundation. Hakkin marayu, kowa ya fito maraya, a muna da foundation ɗin marayu. Me yasa foundation ya yawa? Ina hakkin masu riƙe maraya? Ina hakkin su yake? Saboda an yarda hakki da ya kamata a yi, ba za a yi ba. Ba za a yi ba. Wayannan yara za a tashi za a je ƙauye, saboda kawai Allah ya kawo mu birni mun sha jan miya. Sai a ɗauki mota. Da 'ya'yanmu muna kai su ƙauye su je su yi hutu, yanzu wa zai kai su? Idan za ki kai su ƙauye, wannan ya zama dole a motan ku akwai faro, akwai miyan soye, akwai kaji, akwai tabarman bacci daban, komin su daban. Ana zuwa ana Allah Allah idan an je, in za a taɓa yara ma ana, "No, no, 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 don't touch them." A ba su ruwa ana, "No, no, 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 no." Ana yaran suna nan wani iri, suna ma kakansu kallon yar iska, suna ma gwaggwannin su kallon banza, kallon wofi. Haka suke kallon su. Sai sun zo sun kwanta sun mutu, sai babansu ya mutu ko kin mutu a rasa wanda ya riƙe su. Ba su ne yanzu suka addabi mutane a doron ƙasa ba? Ko ba su ne ba? Saboda babu riƙe zumunci. Ba mu riƙe zumunci ba, ba mu ji tsoron Allah ba kan yara. Na rantse miki da Allah ki sani, wallahi rayuwar nan zagawa yake yi. Idan yau kina kwamishina ko kina gwamna ko kina matan sarki ko kina matan shugaban ƙasa, ki rubuta ki ajiye, akwai ranar ƙin dillanci. Abin da kika shuka a rayuwa shi kike girba. Zumunci da amana za su zo kan siraɗi. Za a shimfiɗa siraɗi. Siraɗi ba za ki wuce siraɗi. Kar ki ɗauka wai in kin zo kin wuce za a zo ne a ce a wannan ta wuce kamar ita da bismillah. A tsakiyar wutan jahannama za a tsaya. Kowa zai taru a tsakiyar wannan wutan ne kafin a wuce gaba ɗaya za a tafi. In za a wuce aljanna gaba ɗaya ke tafiya. Haka za a zauna a wurin. Duk wannan binciken a kai za a yi. Kin wuce kina tsaye a wurin, kowa yana tsaye a wurin, haka za a tsaya a wurin. Tashin hankali iri-iri. Ina amananki? Ina amana? An baki amana, kin ci amanan yaya, kin ci amanan miji, kin ci amanan maƙota, kin ci amanan kasuwanci, kin ci amanan makaranta, kin ci amanan magana, kin ci amanan komai. Balil insana ala nafsihi basira. Kin fi kowa sanin kanki, na fi kowa sanin kaina. Amma wallahi mata, idan muka duba, muna daga cikin wanda idan muka ɗaga hannu muka yi addu'a saboda raunin mu Allah zai karɓa. Me yasa Allah baya karɓa? Saboda bakin halayya irin namu. Bakin halayya irin namu. Ga ilimin amma ba mai amfani ba. Duk wani kulle-kulle, kin raba mijinki da ƴan uwan shi. Kin raba su kwata-kwata. Ran da ana zuwa ga mai kwaɗayin nan ta zo, an gaya miki idan mijinki ya yi arziki a dangi su, kuɗin nashi ne? Kuɗin ba nashi ba ne, kuɗin na dangi ne, kuɗin na zumunci ne, kuɗin na amana ne. Abin da ya biyo baya shine rashin haƙuri da fahimtar juna. Rashin haƙuri da fahimtar juna. Lokacin da aka ce mu yi haƙuri, kina gani kamar wasa ne. Yanzu wannan amaryan ba za ta taɓa gane me ake nufi da haƙuri ba. Soyayyar nan da aka yi kwana nawa ne za a zo ana neman haƙurin ma a zauna. A gidanku ne za ki yi shara, ki yi wanke-wanke, a ce miki sanda aiki. Za ki yi shara, za ki yi wanke-wanke, ana ta murna, sanda aiki, kin yi abin kirki. Amma a gidan miji sai ki dafa abincin ya ci ya mishi daɗi, ya ce babu daɗi, ya ce ki sake dafawa, ya tashe ki ya ce ki kaza, kina Allah Allah ya yaba ki ma bai yi ba. Haka za ki yi haƙuri. Ki koma ki je gidanku, an san ke ne da gaskiya, babanki ya ce shine mai gaskiya, a kuma kora ki ki koma don ki zauna a gidan aure lafiya. Ana bibiyan ki, ana gaya miki cewa yanzu kin girma, ba komi za ki je gida ki faɗa ba. Wannan shine tashin hankali. Amma abin da nake so mata in gaya mana shine, idan muna aurar da 'ya'yanmu, Mu gaya wa 'ya'yanmu gaskiya. Wani irin gaskiya? Gaskiyar da nake so a riƙa gaya wa 'ya'ya shine akwai abin da haramun ne, haramun ne. Mu nema waliyai na gaske, mu nema wakilai na gaske, mu gaya musu asalin abin da ake nufi da aure. In an samu matsala, ina ya kamata su je wayannan yara? Ina wani case yanzu, ina wani case yanzu, ku ji masifa, masifa iyaye, ku ji da kyau, da ba ma zama mu gaya wa 'ya'yanmu abin da ya dace. Ba shi da kuɗi, sai ya ce wani ya ba shi kuɗi, ya ba shi magani, zai riƙa amfani da shi yana mu'amala da ita, amma ta dubura. Idan ya yi mu'amala da ita za su yi kuɗi. Ta ce an ce haramun ne, ya ce lokaci kaɗan ne, kar ki faɗa wa kowa domin asirin aurenki ne, kar ki tona wa aurenki asiri. Ita ta ɗauka wannan sirri ne. Ya ce mata halal ne aure tsakani, halal ne in dai na ma'aurata ne, halal ne, ba haramun ba ne. Ba mata lecture a gida ba, ba taɓa gaya mata ba, za a aurar da ita ba a gaya mata ina ne halal ina ne haram ba. Kin ce kina jin kunya. Waliyinta da wakilanta za su wali, wakilin miji da waliyi ba a ja mishi kunne an gaya masa ba. Ba a neman malamai sun masa huɗu ba an gaya masa ga halacci ga haramci ba. Tana haila ana mu'amala da ita, tana haila ana mu'amala da ita, haka za a yi. Ta ce kuma tana son mijinta, ba ta son ta gaya ma wani don kana ce ta bar auren. Kin gani? Saboda ba a gaya mata ba a gida, kina ta tara dibulan da alkaki da cake, ana ta tara carpet, ana ta abin shirme a gida. Gashi yanzu za a aure da ita, ta shiga masifa ba sani ba. Ana haila, saduwa da mace da haila haramun ne. Ta yi aure ba a gaya mata ba, ta yi aure ba a gaya mata ba, kuma tana da gwaggwannin, tana da su innan da su waye, duka babu wanda ya zauna da ita ya gaya mata. Abin da ake shine a yi dilke, a yi alawa, a yi kaza. Ga abin da ya kamata a karanta da ita a gidan aure ba karanta da ita ba. An bata kuma ta tafi. Sai an tafi tukuna a je a samu wata masifa ta daban. Wallahi iyaye mu canza salo, wallahi iyaye mu canza salo. Akwai in ba za ki iya faɗa ba, nemo wata ƴar uwarta ko ƙawarki ko wata malaman ku ta zo ta mata bayani. A gaya mata wannan hurumin Allah ne, haramun ne, haramun ne, a gaya mata. A gaya mata. Ɗanku idan zai aure a gaya masa gaskiya, wannan haramun ne, haramun ne. Dole a jera wa yara, it is important. Amma wallahi a asibiti a Bauchi ni na ga wanda sai da ta zo mutuwa tukunna aka gane da duburan ya riga ya cinye, tsutsa na ta fita, kwana 3 za ta mutu kafin ta buɗe baki ta fara, an kai ta asibiti ta mutu. An kai ta asibiti saboda kwaɗayi. Ƙarshe maman tana faɗa, ashe ta taɓa gaya wa maman. Maman ta ce ɗan haƙurin da zaki, ai akwai kuɗi, yana da kuɗi ai, saboda abin duniya iyaye mata. Kun gani? Kun gani? So ashe masifan da muke ciki, ashe da hannunmu dumu-dumu a ciki. Sannan rashin ilimin zamantakewan ita karan kanta. Ana da five languages of love, misali. Muna ganewa? Muna da five languages of love. Ilimin zamantakewa. Akwai words of affirmation, magana na girmamawa, ranka ya daɗe, bara nimin, haka ne ko? Bara nimin, ranka ya daɗe, rabin raina, kororon zuciyana, haba mazan jiya, ai da ku aka yi jiya da ku za yi, Allah ya sa mu ga gobe yallaɓai. Maza ba sa ɓata rai, kai haƙuri nawan, haba dai kaza, words of affirmation. Ranki daɗe sarauniyar mata, ki taka gaba ki taka baya, duk lokacin da kika taka sai a ji ana farin ciki. Amarya, ina ƙawar amarya? Waye ne ƙawar, waye ne babban ƙawar amaryan? Kai, ina ƙawar amarya? Kuna ta cin cincin. Ina take? A ƙawar amarya nake nema na gaske. Ta gaya min me take kiran shi. Kina leɓe ne, ba za mu ga wancan a inda gaske ne. Ke ƙawar amarya, gaya min me take kiran shi? Me take kiran mijinta? Kun taru a wurin, nace me take kiran mijinta? Babu suna. Eh? Kunya. Ni ban san kunyan ba, na zauna a gaban sa ko? A ni kin san ban da kunya hajiya. Allah kuwa. Ai ban tambayi amaryar ba, cewa na yi kawar amarya. Haka fa nace fa. Cewa na yi kawar amarya, me amarya take kiran mijinta? Me take kiran mijinta? Na?
Ban ji na ki da Allah canza baby nan. Wani baby? Me baby? Wani baby? Ki canza suna da Allah. Me baby? Bari in gaya muku wani abu yau. Ni Juwairiya, cikin sunan da na tsana ma'aurata suna kira, cikin sunan da na tsana shine baby. Allah ya sawwaka. Dan Allah, a hall ɗin nan, hajiya, in muka ce a ƙirga hall ɗin nan, ba za ki ga mata 100 masu kiran mazan su baby a nan ba. Dan Allah, ba babu. Ya zama outdated, my dear, ya zama local. A'a, Nkem, za ki iya mind da yaren Inyamurai, ki ce Nkem. Nawan, me ake kira nawan da Bare Bari? Eh, me ake kake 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 ba? Eh, ki kira da Bare Bari mana. Ku kira mana da wani yare, da Fulatanci. Ki gani, ki gani. Out of wannan words of affirmation din ba shine mazaje suke iya wa mace waƙa, mace mata ta musu waƙa. Wannan words of affirmation din magana ne na karamawa macen da ta isa a gaban mijinta. Muna a zan yi ai, zan yi ai. Muna ji, ni mijina ko raina ya ɓaci zai mun. Zai mun. Shi baki ta ce yi wakan ba? Baki tara ce yi mana ba? Cewa yake, mata suna ganin Juwaira ba za ba su ba, samari suna ganin Juwaira ba za ba su ba, gayu suna ganin Juwaira ba za ba su ba, Juwaira gimbiya taka hankali, Juwaira gimbiya, Juwaira taka hankali, ‘yan mata. Ba ki ta ce ki mana ba? Muna ganewa? Ke wani ira kai ran kai daɗe, zakanyan jeji, mai gwalagwalan maza, idan ka fito dukkan namun daji kwanciya suke gaban ka gadi, yallaɓai dodo na Juwairiya, Allah ya kai ka lafiya, a dawo lafiya. Mata ku kauce, ga mijin Juwairiya ya fito, gaban ka gadi, a dawo lafiya, Allah ya tsare da Juwairiya. Guda nawa kike yi? Words of affirmation. Wannan words of affirmation din Turawa ne ma suka fito da shi. Magana na karamci, hulanka yayi, wannan karin hulan yayi, turarenka yayi, ƙanshinka kawai ƙanshi ne na mutunci. Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a, a dawo lafiya. Kina bin shi da jaka, kina masa, yana tafiya. Amma yanzu baby, baba baby, yarinya baby, kowa. You are not creative at all. Kuma an ce kina da aure ko? Na biyu, act of service, hidima wa miji, goge takalmi, gyara gado, singiletin shi, inner waist ɗinsa, jera takalmi, komai. Kina kai komo, danginsa sun zo, maman shi, yan uwan shi, kina ta fama. Act of service, kina ta fama, kina yi, kina neman lada. Ba zama ake ki kwanta ki ta bacci ba, kina nan kina kallon fim har dare. No, aiki ne na hidima, ki faranta masa, kina neman aljanna. Wallahi billahi, duk matan da ba za ta yi aiki a gidan aure ba, na rantsa miki da Allah, ba auren kike so ba. Ga kazanta, bayan gida wari. Idan kika buɗe baki kamar shadda, kitso kamar na mayu, kunnen ki an zo wa ke kusa da idon ki mana jin wari wai, saboda kwantsan idon ki ma wari yake yi. Kwantsan idon ki na wari. Kana zo kitso ki buɗe kafa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faso a gaban ki kamar zai yanke mutum. Yanan gizo, yanan gizo ko ta ina, ƙazamar banza, ƙazamar wofi. Wayannan ne bare barin da muka sani? Wayannan ne bare barin? Ke kin yadda bare barin ne wannan aka sani? Kin san dai an samu matsala ko? Kin san wannan dai ba su yi kama da yaran bare bari ba ko? Oh, to akwai matsala. Kyauta. Mata kullum muna so a ba mu kyauta, amma ba ma ba mu mazajen mu kyauta. Ba kya turare ba za ki siya ba, boxers ba za ki siya ba, towel ba za ki siya ba, slippers ba za ki siya ba, bedsheet ba za ki iya siya ki gyara masa gado ba, amma kina so ya baki. Za ki je suna ya baki, za ki je aure ya baki, za ki je asibiti ya baki. Kullum.
Ba ni, ba ni, ba ni, amma ke ba za ki iya bashi ba. Sannan quality time, quality time. Yaushe kika cire time din zama da shi? Maganar da muke kullum shine mazajen mu suna bin waya ko waya, waya, waya. Ba ki da tactics na waya ne? Idan za ki aure, ki aure saboda Allah. Ya ɗebo yana ta chatting, kin fesa turaren da kika san yana so, kin kawo shayi kin ajiye, an yi shayin bare bari, kin yi snacks irin wannan simple snack, kin ka shayin Fulani, akwai na Fulani nan garin bare bari da ko garin Fulani? Garin ina ne nan? Garin ina kuna sha? Combination, akwai Fulani, akwai bare bare, Plata Borno ko ni dai na san Fulani, bare bare na da wani shayi. Fulani na shayi ne? Haba, shayi Fulani. To whatever, idan kika kawo shayi kika sa, yalla bai, turaren jikinki na tashi, kin sha kwalliya. A ana ta aiki ne, to Allah ya taimaka, yalla bai, ga shayi. Ya dan buɗe ya sha shayi. Wannan mintuna 5 din da ya kauce, ai dai ya daina kallon wayan. Eh, ya ji kanshi ya ɗebe shi, barin in turaren na daɗi, ya dan kalle ki minti 2. Kin daure, ai an ɗauke wannan wayan. Kullum kika yi sallah kina roƙon Allah, Allah ka dafa mu wannan waya na masifa, Allah ka raba shi da shi, Allah ka dawo da hankalin mijina gida, ya Allah na roƙa. Kina gaya wa Allah, bai fi kuka da masifa ba? Bai fito na mishi asiri a waje ba? Eh, oh, to physical touch, physical touch. Da yawa matanmu yanzu ba su san physical touch ba. Ga hannu misali, ya fito sallar asuba, salamu alaikum, ba shi hannu ku, salamu alaikum wa rahmatullah, ina kwana mai gida, lafiya, ina gajiya, lafiya. Yau kin sha hannu, da rana ya dawo kin ba shi hannu, da daddare ya dawo kin ba shi hannu. Kun saba ko ba ku saba ba? Idan zaki magana shi ka taba shi, nan da na zaki iya taba shi. Amma duk soyayyar da ake faɗa, baki nema hanyar da zaki fara taba shi ban kika ce zaki taba shi rana ɗaya, ba zai yiwu ba. Mun gane wannan? So abin da amarya za ta yi kenan, kullum ya dawo sallan asuba ta miƙa hannu, sai kika kun saba, wannan physical touch yana nan, sai kiga babu kunya, kin zama ƙawarshi, kina iya taba shi a ko ina, kun saba taba juna saboda kin saba musabaha da shi kullum. Musabaha tsakanin mata da miji is very important. Akwai sabo tsakanin ma'aurata. Mun gane wannan? Sannan a gurguje, time nawa ne? Malamai sun yi maganan wasu abubuwa guda biyar wanda yake kashe aure. Sun yi maganan bi'a, sun yi maganan cututtuka, sun yi maganan kyama, sun yi maganan kosawa, sun yi maganan tabo. Muna ganewa? Ba ni da lokacin da zan iya explaining din wannan yanzu, amma dai wayannan su ne guda biyar da malamai suka yi magana a kai. Bi'a, environmental problems, ba za ki ɗauki yanda ake wa babanki a gida ki kai miji gidan miji ba. Mun gane wannan? Amarya Fatima ba za ta ɗauki yadda mamanta, iyayenta suke wa babanta ta kai gidan miji ba, ba zai yi ba. Mijin Fatima daban, babanta daban. In kika ɗauka kika ce ai ni ba haka mama na take wa baban mutum, ana kora ki gida. Na san wata inyamara kusa da gidana, bayan gidana. Inyamara ne, mijinta wata ran ya mata dukan tsiya, ta gudo ta zo gidana. Na tambaye ta, me yasa ya dake ki? Ta ce wai ya ce magana ta ɗaya biyu babanta, my father this, my father that. Ya mata dukan tsiya, ce this is not your father house. It's not your father that is feeding you in this house. I am your husband, I feed you in this house. So talk about me, not your father. Maza haka suke, za su iya kishi da kowa. Mun gane wannan? Shi namiji, shi yasa nace muku words of affirmation. Namiji yana son ki koda shi, ki gaya masa ya isa. Haba baban wane, Allah ya huce zuciyanka, kaza kaza, ni na san ka wallahi da haƙuri, na san ka da kaza. Ni dai wallahi babana ba haka yake ba. Ni wallahi babanmu a gidanmu, mamanmu in ta yi ka ki ɗauko labarin gidan, wallahi zaki ci duka. Best kuwa zaki ci duka. Ba abin da ya dame shi, don ba gidan babanki ba ne wurin. Mun gane wannan? Sannan a gurguje sai akwai nace cututtuka ko cutar zuciya. Ki cire ƙarya, hassada, ƙyashi a zuciyarki. Wallahi ki samu ki ƙiba, ki babar, eh, ki tsaya kalle kalle. Ya ba wa maman shi kyautar zani, idan kina kai. Kannan shi sun zo an ba su kyauta, idon kina kai. Ki ce ya cika kyauta. Ke ai alfahari ne an auro ki yana iya kyauta. That means baki da rowa, matar kirki ce ke, mijinki zai iya kyauta. Ki cire cutar zuciya, ki cire cutar jiki, ki zama mata na gari. Sannan kyama, Na ba da misali, na san mijin da ya sake matarsa, ya sake matarsa saboda ya ga ƙuda a ruwan wanke-wanke. Ƙuda a ruwan wanke-wanke, mun gane? Ƙuda a ruwan wanke-wanke. Ƙosawa kwalliyar ki kare zama ɗaya. Ki iya sa wando, ki iya sa skirt, ki iya sa doguwar riga, ki iya sa zani. Kan namiji ya ce ya yanko gida, da Allah kin ja ki same ta da wani riga babalan babalan. Sa'annan tabo, kar miji ya zage baban ki zage baban shi. Kar ki kuskura, ki nemi hanyar da zaki gyara shi ya daina zagi. Ya ce kin ci abu kazan kazan, ke ma ki ce ka ci, gidanku ya zama gidan mahaukata. Tabon da zai miki wallahi ba mai iya kankare shi har abada. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Idan akwai tambaya biyar, idan akwai tambaya guda biyar kacal da Allah. Tambaya guda biyar kacal. In akwai, bismillah. Five questions. Babu ko? Ba tambaya? E, ba matsala. Za mu je mu yi sallah insha Allah. Babu tambaya? Babu tambaya? Ƙawayen amarya, babu tambaya? Kuna cin cincin. An ci cincin. Ƙawayen su mama, mama, ba tambaya? In ma kun ji abin da aka faɗa kenan. Kina chatting ne ƙawana? Ba tambaya ko? Babu tambaya. Akwai? Ba mu ɗaya.
Sunayen da ya kamata a
My love, my life, my blood, my breath, habibi, rabin raina, ƙororon zuciyana, numfashina, my king. Eh? Ina ga wanne ke, eh? Na? Akwai hanyoyi na gayawa mutum. Kina ji? Akwai hanyoyi na gayawa mutum gaskiya. Yanzu idan ke ƙawata ce ko miji na na zaune da shi shekara da dama, na san abin da yake baki haushi. Wani lokacin ke baki so a gaya miki gaskiya, amma zan iya ɗauko tarihi ko in yi zagaye in gaya miki, zaki fahimta. Mun sa Abu Hurairah wata rana da ya yi ba da labarin da shi da wani abokin shi suna wucewa da wani yana alwala. Ya ce masa bai iya alwala ba, su iya alwala amma ba za su iya samun shi ba saboda tsoho ne. Sai ya ce ka zo mu yi kamar ba mu iya alwala ba, kai ka yi alwalan wannan mutumin, ni kuma zan yi daidai. Sai mu je. Da suka je suka ce suna musu ne. Sai ya ce me ya faru? Ya ce alwala ne, na ce nawa ne daidai, ya ce nashi ne daidai. Sai suka yi alwalan. Da mutumin ya gani sai ya gane suna gyara masa alwalan. Wani lokacin ba ma gyara wa mutane yadda ya kamata. Wani lokacin ba mu san lafazin da za mu yi magana da shi mu gyara wa mutane ba. Wallahi idan muka san kowa yana son gyara a rayuwa, amma dai yadda ake approaching din gyaran ne. Idan kika san halin mutum za ki iya approaching, kuma za ki ga mutum ya gane insha Allah. Yawwa. Yanzu misali in an wa'azi take ganewa, kin gane? Yanzu misali, yanzu ba ana zaune ba, muna zaune yanzu muku ba, ni yanzu ba a san ni ba sosai. Su wanda ni yanzu ba kowa ne a Damaturu. Zan iya ɗauka in ce sai mu kawo issues kaman guda biyar. Za a riga an gaya mun dama. Sai in kawo issues guda huɗu, wani issue daban. Sai in ɗauko wannan issue ɗin guda ɗaya sai in cokala shi a ciki. Kin gane? Ba sai an gaya mata direct ba. Yau a yi, gobe a yi, ki je ki mata addu'a, ni ma in mata addu'a. Da ikon Allah sai kiga tana gyarawa. Tunda muna son ta gyaru ne insha Allah ko? Kuma Allah ne mai canza mutane ko? Shikenan. Babu tambaya. Sallu ala nabiyil karim. An gama cin cincin ɗin nan ko ba gama ba ne? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا وأمواتنا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط المستقيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.